Ya gina, ya sai motoci guda kaza. Mutum san ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza. Dogon buri shedan yana dasa wa mutane a cikin kiransu. Jama'a, ina fatan mun gane. Za ka yadda da wannan? Kai ne kake fatan Allah ba ni 1000, da ya baka sai ka ce da ma 2000 ce. Allah ba ni 2000, da ya baka sai ka ce kaga da uku ce, da kaza zan saya. Allah ban kuɗi in sai keke. Lokacin da ya baka kuɗin keke kuma sai ka riƙa fatan kaga da mashin ne, da na fi saurin zuwa inda zan je. Idan ya baka mashin, ana nan wata rana sai ka ce kaga da mota ce, in ana ruwan sama mashin na jike ba. Sai ya baka mota, sai ce Allah wannan motar ma kaga da ta kai daraja kaza, da ina zo sai in rinka wuce kaza da sauransu. Haka za ka yi ta buri. Laisal gina an kasratul ardi walakin al gina gina nafs. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadata da kuke gani, arziki, wallahi wannan gidajen da motoci da kaza da kaza duk ba su ake kira arziki ba. Arziki shine wadata ta zuciya. Shi ko dan adam ba abin da yake wadatar da shi sai dai in ya juya wata rana a cikin kabarin sa ya ji ya dunguri bangon gabas da kudu da arewa, kasa ta danne shi, kenan ya wadata. Amma kowa da buri, kuma kowa da buri yake mutuwa, wani mummuna, wani kyakkyawa. Allah kasa muna daga cikin da suke mutuwa da kyakkyawan ainihin buri. Ya ce zai sa musu burace-burace. Wala amurannahum, sannan zan umarce su, wala yubattikunna adhanal an'ami, sannan zan umarce su da su rinka tsatsaga kunnuwa na al'ana, ma'ana nau'in ainihin dabbobi, awaki, tunkiyoyi, shanaye, raƙuma, waɗannan dabbobin da muke kwantarwa mu yanka. Ya ce zan umarce su da su rinka tsatsaga kunnuwansu. Fala yughayyiranna khalqallah, sannan zan umarce su su rinka ainihin canza halittar Allah. Baki ya ce sai ya dawo fari, farin ma ya ce sai ya ƙara. Ina fatan mun gane. Baka da wushiriya, ka ce sai ka yi. Baka da gashin gira, ki ce sai kin ƙara. Gajeren gashi gare ki, ki ce sai ya yi tsawo. Ki sa a cuci mata, ki sa a cuci wance, ki sa a cuci wance. Jama'a, ina fatan mun gane. Ya yi alƙawari sai ya sa mutane sun canza halittar Allah. Wa man yattakhidha ash-shaytana waliyan, duk wanda ya kuskura ya riƙi shaitan iblis a matsayin masoyi majibunci min dunillahi bayan Allah, faqad khasira khusranan mubina. Haƙiƙa yayi asara, asara ma bayyananniya da take a fili, daga an gan shi an ga asarar. Duk wanda ya kama shaitan ya zama majibincinsa, ya zama majibincinsa, masoyin shi, to ko shakka babu ya zama ainihin wanda ya asara, asara da take bayyana. Kuma ku ji wannan shaitan din ai ba ganin shi ake ba ko? Ba a ganin shi da idanuwa, amma kuma ana bin shi saboda yana da wakilai. Da inda kaga makaɗi, to wakilin shaitan ne. In ka bi shi, shaitan din ka bi. Da inda kaga mawaƙi, wakilin shaitan ne. In dai waƙa ce da ta haramta musulunci. Jama'a, ina fatan mun gane. Duk da kaga mutumin banza sai ka bi shi akan halayyarsa ta banza, to ko shakka babu yanzu shaitan kake bi. Duk wanda ya kama irin wannan tafarkin kuma, in ji Allah, ya yi bata, bata wanda yake bayyananne. Jama'a, ina fatan mun gane. Faɗin Iblis wal udillannahum, sai na batar da su, ai anil haqq, mana zan batar da su daga kan tafarki na gaskiya. Mana gaskiya ga ta ƙiri da muzu, ko za a kamo ta a nuna maka sai ka kasa binta. Ba za ka iya bin gaskiya ba, ballantana ka gasgata masu gaskiyar. Ba za ka iya ganin gaskiyar ba, balantana ka gasgata manzancin as-sadiqul masduq, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zai batar da mutane daga barin gaskiya, amma duk abin da yake na ƙarya kuma sai ya ainihin nuna musu. Wala umanniyannahum, faɗin sa cewa zan sa musu burace burace, ai uzayyina lahum tarku tauba, zan ainihin ƙawata musu barin tuba. Da kasance mutane ba sa yawan tuba. Ana so mutum ya rinka istighfar, mafi karanci ka yi su 70 a yini. Zikirin tuba zikiri ne wanda yake mutlaka, astaghfirullah, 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 gwargwadon iko. Jama'a, ina fatan mun gane. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, gwargwadon iko. Astaghfirullah wa atubu ilayka, astaghfirullah wa atubu ilayka, gwargwadon iko. Kina wanke wanke, kina istighfari, kina shara, kina istighfari, kina girki, kina istighfari. A madadin kina aiki kina waƙa. Wata idan ta fara wanke wanke za ta fara rera waƙa, sai ta waƙe dukkan masu garin garinsu kafin ta gama wanke wanke. Ta waƙe sarkin garinsu, ta waƙe gwamnan garinsu, ta waƙe shugaban garinsu. Jama'a, ina fatan mun gane. Saboda mata sun ce a cikin waƙa akwai samun saurin aiki. Shi yasa mata na da masu daka, wanda da ba su da arzikin kai nika inji, idan ana daka waƙa ake.
Akwai wani abu da ake murza ainihin hatsi da shi, suna kiran shi dutsen guga. Dutse ne da suke murza, dutsen nika kai, a murza wake, a murza dawa, a murza waye. Duk wanda take mai wannan sana'a zaka samu mawaƙiya ce digirarriya, saboda shaidan yana kawo saurin aiki idan ana haka. Wannan kuma dai yana daga cikin ƙoƙarin shi ne ya batar da mutane daga barin gaskiya, ya ainihin ƙawata musu ainihin abin da ya shafi duniya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa a'iduhumul amani, ya alƙawaranta musu dogon buri, ya rinka ce musu za ku daɗe, za ku yi kaza. Jama'a, ina fatan mun gane. Wa amuruhum bitaswif wa ta'khir, shaitan zai ƙawata musu dogayen burka da fata iri-iri, da gaya musu cewar fa su za su daɗe a duniya, baya kawo muku mutuwa, za ka jinkirta, ai ba yanzu za ka mutu ba, yaro ne ke yan shekara kaza ce ke dan kaza ne ke dan kaza ne. Ina fatan mun gane. Ai galibi mutanen banza ba su kawo mutuwa a kusa da su ba, ba sa kawo ta. In za ta zo ma tana zuwa musu bagatatan ne. Ita kuma mutuwa ba ruwanta da yarinya, ba ruwanta da yaro, ba ruwanta da mace, ba ruwanta da namiji, ba ruwanta da mai kuɗi, ba ruwanta da talaka, ba ruwanta da wanda yake mulki, ba ruwanta da wanda ake mulka. Idan ta zo ɗauka take. Wato yana daga cikin hikimar mutuwa, Allah yana da hikimomi masu yawa, kuma duk abin da Allah ya yi ko da bai maka daɗi ba, adalcin Allah ne. Abu guda biyu, in Allah ya sa aka yi wani abu da ka ji ka damu, adalcin Allah ne a wurinka, Allah ya maka adalci. Idan aka yi maka abu kuma da ka ji daɗi, ya dace da jin daɗinka, wannan kuma rahamar Allah ce. Idan Allah ya kashe maka uwa, ya maka adalci. In ya kashe maka uba, ya maka adalci. In ya kashe maka ɗa, ya maka adalci. In ya kashe miki miji, ya miki adalci. In ya kashe maka mata, ya maka adalci. Duk adalcin Allah ne. Kar ka ɗauka Allah rashin adalci ne ya sa maka wannan. Da za a bayyana maka abin da yake ɓoye na gaibi, da sai kai godiya ga Allah. Jama'a, ina fatan mun gane. Saboda ka in wani abu ya same ka na jin daɗi, rahamar Allah. In wani abu ya same ka wanda kake ganin ka ji damuwa, wannan kuma adalcin Allah. Ka ji ciwo, adalcin Allah. Ka yi ciwon kai, adalcin Allah. Ciwon kafa, adalcin Allah. Ka rasa kuɗi, adalcin Allah. Allah duk abin da ya adalci ne. Ina fatan mun gane. Da an baka kuɗin, kuɗin sai su hallakar da kai, sai ka hallaka, ranar kiyama ka tashi kana ɗan wuta. Sai Allah ya hana ka kuɗin, sai kana yi a talauci, sai sa ka a cikin aljanna. An maka adalci ko ba ma adalci ba? Jama'a, ina fatan mun gane. Lokacin da kake ciwo, duk numfashi ɗaya ana goge ma zunubi.